Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Ana nuna kyakkyawan fata game da ɗorewar tsagaita buɗe wuta a Siriya yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke ƙoƙarin ƙara kai agaji a wasu yankuna. Za mu sake zuwa kasuwar Singa a Kano don ganin halin da ake ciki ƙasa da mako 2 bayan mummunar gobarar da ta janyo ɗimbin asara. A Afirka ta Kudu kuma ana ƙoƙarin kyautata rayuwar matasa a unguwannin Yakubayi ta hanyar sukuwar dawaki. To yau kwana 3 kenan tun lokacin da ƙwarya-ƙwaryar yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta ta soma aiki a Siriya. Da alama kuma ta ɗanyi ƙarko duk da zarge-zargen cewa ana keta ta. Mutane da yawa a ƙasar suna fama da yunwa, amma a yanzu Majalisar Ɗinkin Duniya tana amfani da zarafin da aka samu don isar da kayayyakin abinci da magunguna zuwa garuruwan da aka yi wa ƙawanya. Ga rahoton Alhaji Joru Kulbali.
Duk da ta'adin da yaƙin basasa ya yi wa Siriya, yanzu za a iya cewa al'amura sun fara ɗan daidaita aƙalla a wasu yankuna. A makon jiya, kafin yarjejeniyar tsagaita wutar ta fara aiki, mazauna wannan birni na Duma sun sha lugudan wuta. Sai dai yanzu da yarjejeniyar ta fara aiki a sassa da dama na Siriya, Majalisar Ɗinkin Duniya na fatan kai kayan agaji ga mutane miliyan 1.700 nan da ƙarshen watan Maris. Daga yau, burin Majalisar Ɗinkin Duniya shine cimma wasu daga cikin yankunan da yaƙi ya fi shafa a wannan makon, inda jama'a suka shiga halin ƙaƙanikayi.
There are about 18 cities that are.
Akwai birane 18 da aka yi wa ƙawanya a Siriya, kuma mutane 500,000 ne ke zaune a wuraren. Saboda haka wajibi ne mu kai musu kayan agaji cikin gaggawa.
Idan yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar ta ɗore, irin waɗannan manyan motoci ne za su kai kayan agaji ga mutanen da suke buƙatar su cikin gaggawa. Tuni dai yunwa ta yi sanadiyar mutuwar jama'a da dama a garuruwa da biranen da aka yi wa ƙawanya. Babu shakka ana ci gaba da faɗa a wasu yankuna na Siriyar duk da yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar da aka ƙulla. Sai dai tambaya a nan ita ce ko waɗannan tashe-tashen hankula sun saɓa wa sharuɗan yarjejeniyar? A halin yanzu dai agaji ya fara isa ga waɗanda ba za su iya ci gaba da zaman jira ba.
To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan yaƙin Siriyar da ma wasu labaran a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A Najeriya, kusan kwana 10 kenan da aka yi mummunar gobara a kasuwar Singa da ke Kano. A yanzu wasu 'yan kasuwar sun fara komawa harkokinsu na yau da kullum, yayin da wasu kuma ke ci gaba da gyara shagunansu. To sai dai kuma akwai wasu 'yan kasuwar da yawa da suka rasa nayi saboda sun yi asarar dukan dukiyarsu. To wakilin mu a Kanan, Yusuf Ibrahim Yakasai, ya sake zuwa kasuwar Singar don gane halin da ake ciki.
Tun bayan gobarar da aka yi a kasuwar ta Singa, har yanzu ana ci gaba da kwashe tarkacen abin da wuta ta lalata. 'Yan kasuwar dai na ci gaba da jimamin gobarar da ta janyo musu mummunar asara. Wasunsu na ƙoƙarin gyara shagunansu don sake zuba kaya, yayin da wasu kuma suka fara yunƙurin farfaɗo da cinikayyar da suka saba yi ta yau da kullum. To sai dai duk da haka wasu ƙarfin hali suke yi, kasancewar Hausawa na cewa mai rai baya rasa motsi.
Wanda yake bawa ya ɗauka ya bayar ya zama shi za a bawa ya kama hanya ya tafi gida. Saka mutanen mu, gaskiyar magana, suna buƙatar a taimaka musu taimako na gaggawa.
Mako guda bayan mummunar gobara da aka a kasuwar Singa, wacce ta janyo asarar sama da naira biliyan 2 na ƙimar kayayyaki da kuɗaɗe, wasu masu shagunan kamar wannan sun yi sa'a sun dawo sun ci gaba da al'amuransu na kasuwanci, yayin da wasu kuma misali kamar wannan babu abin da za su yi a yanzu kasancewar shagon nasu ya ƙone ƙurmus. Gabanin su kammala gyaran shagunan nasu, wasu 'yan kasuwar tuni suka soma cinikayya a waje, inda suke ƙoƙarin sanar da abokan hulɗar su cewa al'amura sun fara daidaita. Kasuwar ta Singa dai na daga manyan kasuwannin kayan masarufi a Najeriya, inda ake hada-hada ta miliyoyin nairori a kowace rana, yayin da take cika da baƙi har ma daga wasu ƙasashe maƙota. Yusuf Ibrahim Yakasai daga Kano, Najeriya.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An yi artabu a tashar jiragen ruwan Faransa ta Calais yayin da masu rusa gine-gine suka soma kawar da wani sansanin 'yanci rani.
'Yan sandan kwantar da tarzoma sun yi amfani da barkonon tsohuwa akan 'yan ciranin da ke jifa da duwatsu. Jami'an tsaron sun riƙa bi sansanin suna gaya wa jama'a cewa su koma wani wurin da aka yi musu tanadi. Shugaba Erdogan na Turkiya ya yi shawarwari tare da takwaran aikinsa na Ivory Coast, Alassane Ouattara, yayin da ya soma wani rangadi a Afirka. A kwanaki 4 masu zuwa, Erdogan ɗin zai ziyarci Ghana da Najeriya kamin ya kitse tahiyar a ƙasar Gini a ranar Alhamis. Turkiyya dai na da burin ƙara samun gindin zama a nahiyar Afirka. 'Yan sanda a birnin Moscow sun kama wata mata da ke ɗauke da kan wani ƙaramin yaro. Sai da wani jami'in ɗan sanda ya yi kokuwa da ita kamun aka ƙwace kan, kuma a yanzu likitocin masu taɓin hankali na duba lahiyarta. Ana jin cewa matar 'yar asalin yankin tsakiyar Asiya ce, kuma ita ce mai kula da yaron da aka datsa kan nasa. A Afirka ta Kudu, sukuwar dawaki sai wane da wane masu hannu da shuni. To amma a yanzu wasu na ƙoƙarin sauya hakan. Ƙungiyar Shumbashaba mai zaman kanta ta duƙufa wajen ganin dawakan sun kawo kyakkyawan sauyi a rayuwar jama'a. Ga dai ji misali da ƙarin bayani.
Tafiyar minti 30 ne kawai za a yi domin zuwa Shumbashaba. Wani tudun mun tsira ne ga Justice da abokansa. A nan ne yake haɗuwa da dabar da ya fi ƙauna a rayuwarsa. Yana koyon yadda zai kula da dokin, sannan a kowane mako yakan ɗauki darasi kan iya hawa doki. Justice ya koyi hawa doki cikin sauri, a cikin 'yan watanni ya shaƙu sosai da Sparky, kuma hakan ya canza rayuwarsa.
It helps you to
Darussan na taimaka mini in guji yaran da ke shan taba da kuma barasa. Wani al'amari ya sa na canza rayuwata.
Eyes up and leg.
Malamarsa Rene ta taimaka mishi sosai wajen samun ƙwarin gwiwa domin ƙwarewa. Kuma ta ce yanzu Justice ya zama wani misali ga sauran matasa.
They watch Justice and they've seen how
Suna kallon Justice kuma sun ga yadda yake samun ci gaba da kuma dama ta shiga gasanni. Hakan ya sa suna so su yi koyi da shi.
Tuni dai Justice ya yi nasara a gasannin hawa doki da dama da aka yi a yankin. Yanzu ya nakalci hawa doki kuma yana so ya zama ƙwararre a wasannin da suka shafi hawa doki. Ga alama kuma Justice na da fata nagari wajen ganin cewa makomarsa za ta kasance kyakkyawa.
Ta fagen wasannin kuma, hukumar ƙwallon ƙafar Najeriya ta NFF tana ta sa'in sada tsohon kociyan ƙasar Sunday Oliseh bayan murabus ɗinsa. A ranar Alhamis ne ya ajiye muƙamin, yana zargin an keta kwantaraginsa da kuma batun albashi. A shafinta na intanet, NFF ɗin ta ƙaryata zarge-zargen. Tuni kuma ta sake maido da Samson Siasia don maye gurbin Olisan. Shi kuma sabon shugaban hukumar ƙwallon FIFA, Gianni Infantino, ya ce ba zai ɓata lokaci ba wajen aiwatar da sauye-sauyen da aka amince da su a ranar Juma'a. Infantino, wanda ya maye gurbin Sepp Blatter, ya kwashe yinin yau yana buga wasan sada zumunta. Ya ce tun daga yau ɗin ranarsa ta farko kan mukamin zai soma yi wa FIFAr gyaran huska. Dan ƙwallon ƙafar da ya yi gwaninta a duniya, Lionel Messi, ya cimma bajinta cin ƙwallaye 30 a kakar wasanni takwas a jere. Ya taimaka wa club ɗinsa na Barcelona, wanda shine na farko a rukunin La Liga, doke Sevilla wanda ke gabansa a karawar. Ba club ɗin da ya lashe Barcelona dai a karawa 34. To daga ƙarshe, duk da cewa wannan mutumin ya kusa shekara 100, amma har yanzu yana da ƙuriciyar zuciya. An ce Ole Armstrong mai shekara 96 shine mafi tsufa daga cikin 'yan tseren babur na kan kankara a duniya. A nan yana nuna bajintarsa ce kamun gasar tsere ta Sweden. In ji shi, yana fatan ci gaba da tseren har lokacin da ya cika shekara 100. To za ku sami waɗannan labaran a shafinmu na intanet bbchausa.com. Amma yanzu ni Aishatu Musa ke muku fatan alheri daga nan London.